Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 21. Zaune take a falo tana zaman jiran dawowarsa. Yau dai ta ɗau aniyar za ta bashi haƙuri duk rintsi, za ta iya jure dukkan abin da zai mata. Bai san halin da take ciki ba ne. Ita yanayin mazantakar ne da yake tsawo kamar ana jawo shi shine abin da ya fi damunta. Domin yanzu tsawonsa ya kusa zuwa gwiwar kafarta. Haka take naɗe shi ta saka gajeren wando. Da yanzu duk pant ɗin da ta saka baya mata saboda tsabar girman abin. Har magariba bata ji dawowarsa ba. Sai bayan isha'i sai ta ji alamun shigowarsa. Da sauri ta fito dan ta san muddin ya riga shiga ɓangaren sa to tabbas ba ta gan shi ba domin kullewa zai yi. A daidai bakin ƙofar suka kaci ya buɗe zai shiga. Wani haɗe rai ya aika mata da wani irin kallo da ta kasa fahimtar na haushi ne ko kuma na tsana ne. Me ya kawo ki? Dan Allah ka yi haƙuri. Dakata Husna, bana buƙatar jin komai daga gare ki. Ki yadda kike so, kowa ya yadda yake so. Ni ma zan yadda nake so. Yana kai nan ya shige ɗakin ya banko ƙofar ya rufe har da makulli. Ga yadda yake da yawan buƙata, amma su duka biyun sun hana shi hakkinsa na aure ba tare da sanin wani ƙwaƙwaran dalili ba. Sun riga sun saka shi a wani hali. Ba dai yana tsoron haɗuwarsa da Allah ba da ya faɗa wani hali na neman matan waje. Tunda dai matan banza ga suna a ko'ina suna ƙoƙarin kaiwa mazaje farmaki. Sai wanda Allah ya tsallakar, sai kuma wanda yake da tsoron Allah ya kau da son zuciya. Ta jima tsaye a wajen tana bubbugawa amma bai buɗe mata ba. Ita ma kuma sanin ko ta bashi haƙurin ba ta da wani abin da za ta bashi wanda zai sa ya sako ɗin, shi sa kawai ta koma ɓangaren ta. Hidaya ganin watan gudan ta ba Husna ya ƙare, sannan wanda boka ya bata ya fara, amma har lokacin bai ƙara zuwa wajenta ba. Sai take jin wani irin daɗi. Dan ta san daga lokacin da kwanakin turaren da take turarawa ya cika to tabbas zai yafe mata komai. Matuƙar ya kusance ta dan ta ɗau aniyar kai masa kanta. Bayan ta shiga mai ɗaukan hankali yanda ko musu ba zai yi ba, ga uwa uba aikin da zai ji zamzam komai yayi. Yau ta kama Asabar, misalin ƙarfe 8 na safe ya fito daga faɗinsa. Sai yake da farar shadda mai babbar riga da hula, sai sharara kamshi yake yi. Har ya nufi parking space sai kuma ya koma fat ɗinsa ya zauna a falo tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wayar sai ya ɗauka ya kamo lambar Hidaya ya doka mata kira. Mamaki sosai ta shiga yi ganin kiransa a wayarta. Ɗagawa ta tun kafin ta ce komai ya ce, "Ki zo fat ɗina. Dan Allah Abdul ka yi haƙuri da maganan nan. Duk da na san cewa watan da na baku ya riga ya wuce, amma ku bari ku ci gaba da morar amarcin ku tukunna." Katse mata magana yayi, a tunaninta wani abu zai nema daga gare ta. Ita kuma tana da burin da take so ta cimma wanda ya rage mata kwana ɗaya tal yau. Lips ɗinsa ya ciza yana jin wani iri a ransa. Wai a matsayinta na mijinsa har take gaya masa haka, tabbas ya gane horo ne ake masa. Ba wannan ba ne, dama wani sako ne zan baku ke da Husna. Wata dariya ta yi mai sauti har ya jiyo sautinta ta ce, "Ga nan zuwa," ta faɗa cikin zaƙuwa, darin ta fariƙal jin ba biyan buƙata yake nema ba. To ashe ma da ni da mata maza ake nema, to da sauƙi. Ai na ɗauka jarabar ta kuce ta maza ta ciyo ka da sassafen nan zaka sauke ta a kaina. Ashe dai ba haƙƙinka zaka nema ba. Ai na kusa komawa ta gaban goshi. Zaka daina ji da ganin kowace irin mace sai ni. Allah ya sa kujerar maka zaka bak albishir. Ta ce tana tashi don fitowa daga fatin nata. Husna zaune ta kifa uban tagumi lokacin Litarbi tana bacci. Ara wayan ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Ganin kiransa sai daga banta ya faɗi. Hannunta yana tarwa wajen ɗaukan wayar, tana fatan cewa zai ya yafe mata. Halo, barka da safiya. Barka dai, ki zo ina son ganin ki. Alhamdulillah, ta faɗa a cikin zuciyarta. Tana fatan shiryawa za su yi a yau, ya daina mata wannan gabar da yake da ita. Da zo ta amsa masa, cikin azarbabi ta fito ta yafa mayafinta ta rufo ƙofar. A raba gidan ta hangi Hidaya tana tahowa. Da alama ita ma faɗin mijin nasu za ta yi watsanke. Kallo ɗau suna ta yi wa Hidaya ta ɗauke kai. Da yanzu idan aka ce ta lissafa wanda ta tsana a rayuwarta to tabbas Hidaya ce lamba ta ɗaya. Domin duk ta gurɓata mata farin cikinta wanda take sa ran za ta samu a gidan da bar samu a wancan gidan nata na aure ba. Ita kuwa cikin murmushi ta fara washe Husna haƙora tun daga nesa. Tunawa da Husna ta period ɗinta ya zo sai aka ta saka fat ɗin wani irin bala'i ne. Hajiya Husna amarya a gidan ya Abdul ta faɗa don san ganin ta cizguna mata. Na'am kawai ta iya cewa. Ta yi sauri ta gaba ta bar Hidaya tana biye da ita don ko kallon Hidaya ma ba ta sanyi. Amarya da haka ai da sai mu jera ko? Ta faɗa cikin dariya. Banza Husna ta mata, Hidaya kuwa dariya take ta mata mara sauti. Da sallama suka shiga, kowace ta samu waje ta zauna. Hidaya tana ta kallon sa ganin fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Ga mu, Hidaya ta wakilce su wajen faɗa. Husna kuwa duk sai ta jiranta yana ƙuna. Domin ita a nata tunanin yana biyan buƙatarsa ne a wajen Hidaya, bar san ita ma dukan wajja ba ce. Gyaran murya yayi tare da saka hannu a aljihu ya fito da katina guda biyu. Ya ce kowace ta ta karɓi nata. Su duka suka taso suka miƙo hannunsu. Dukan suka tsuguna suna zazzara idanu. Zuciyoyin suna buga da ƙarfi, musamman Hidaya da tashin hankalin ya bayyana ƙarar a fuskarta. Insha Allah da ƙarfe 10 za a ɗaura min aure kamar yadda kuka gani a jikin katin nan.
Za ta zauna a wani gidan na daban kafin na ƙarasa wancan fatsin ta dawo, don bana son raba gida. Yana kaiwa nan ya tashi yana gyara babbar rigarsa. Katin sai ya subuce daga hannunsu duka. Hidaya cikin karkarwa baki ta ce, "Aure ya Abdul?" "Eh, zan nemi wacce za ta iya biyan buƙata ta ne. Tunda na ajiye ku biyu, babu wacce ta damu da ni a matsayin miji. Tunda ina da hali Allah ya hore min, ba dole nemo kaina mafita ba. Zan baka hakkin ka ya Abdul." "Ki jiƙa ki sha," ya ce yana ficewa daga gurin don ko ta kansu bai bi ba. Husna ta mutuwa tsaye, ji ta duniyar nan gaba ɗaya tana juya mata. So ɗaya ta sanya Abdul a matsayin mijinta. Tun daga ranar da tare har yau abin ya gagara, amma za a mata kishiya. Shin menene haka? Wannan kaddara za a kira shi ko me? Wace ce za ta kakanta cikin wannan masifar da ni kaina ban gama fita ba? Ta jefa kanta tambayar a cikin zuciyarta. Husna, kin ji wani abin barakwai namiji wai da suna Hajara. Hidaya ta faɗa. Husna kuwa sai yau ta san cewa lalle ya Abdul ashe baya samun buƙatarsa a wajen Hidaya, amma ba ta san dalilin hakan ba. Ko kuma hakan ma yana cikin wasu burukan Hidayar. In dai haka ne bata ga laifin ya Abdul ba. Duk da dai ta ji wani abu kamar mashi ya soke ta a ƙirji. Sannan ya tokare mata shi bai wuce ba ya tsaya. Hakan na gane da ita kishi ne kawai. Kenan haka Hidaya ta ji lokacin da za a auro ni? Shi yasa ake cewa kishi ba shi da daɗi. Yanzu kenan ni za a wa kishiya? Domin dama an ce matar farko ta biyu ce kishiyarta, idan za a auro ta uku kuma ta biyun ce za a yi wa kishiya. Ta faɗa haka a cikin zuciyarta. Rabar Hidaya ce ta fice don ta san duk ita ce ta ja mata wannan matsalar da take ciki. Hidaya fitowa ce ta je ta doka wa umman ta kira. Ke Hidaya, akwai azarbaɓi, sai gobe kwanakin za su ƙare, sai mu koma tare, ni ma an gasa wa Baturiya aya a hannu. Umma ta faɗa daga ɗaga wayar tata. Lizzatanta magana turaren wajen boka Hidaya za ta yi mata. Umma, ina Abba? Hidaya ta faɗa ba ta bi ta kan wannan magana da umman ta yi ba. Ke yana can ɓangaren sa, rabu da wannan uban naki. Ai ina ga shi ma sai aiki ya biyo ta kansa, dan na gaji da abubuwansa da ikon da yake min. Yanzu mana haɗa masa ruwan wanka, wai ɗaurin aure zai je ƙarfe 10 ci da ladan Abdulhakim. Umma, auren ya Abdul za a ɗaura. Ke ban san shirme, wani irin aure kuma kamar a garin mahaukata? Wallahi Umma, da ido ranar katin kuma ya faɗa mana da bakinsa. Wai me yasa rayuwa take juya mana baya ne? Ya ba mu gama kashe wannan wutar ba wata za ta kunno kai. Mun shiga uku mu dai kam, yanzu yaushe ranmu zai huta ne? Umma, anya ko wannan bin malaman da boka da muke hanya za ta bulle kuwa? A ce tun kafin a auren nan ake abu ɗaya amma kullum. Hidaya, ai babu gudu babu ja da baya. Sauƙinta ma ba ke za a wa kishiyar ba, amma su duka sai mun fitar da su, ki zauna a gidan ke kaɗai. Na Umma ta zuga ta tare da cewa wataƙila ma duk an san da maganar auren amma babu wanda ya faɗa mata. Husna sosai kishi ya hana ta sukuni, duk da Husaina ta kwantar mata da hankali. Mahaifiyarta ta mata nasiha inda Husaina ta ce ga ta nan zuwa gidan. Haka ta zo gidan suka tattauna. Duk da dama ta taɓa zuwa har Husaina ta nuna mata jikin nata ta ƙara kuma tabbatarwa. Tun da aka ɗaura masa auren bai zo gidan ba. Dan daga can wurin ɗaurin auren ma gidan amaryarsa Jamila ya wuce. Yarinyar 'yar gidan ƙawar Ammi ce wacce ya gani ya ce yana so. Nan take suka ƙulla soyayya, kuma soyayya mai ƙarfi. Sai da ya sati bai waye su ba. Ya dai sa ana yin aiki domin gyara inda Jamilan za ta zauna, inda ta ce ita ba ta son bene, a mata kawai gidanta haka. Don haka ba ɓata lokaci aka gini aka kammala komai. Ranar da ya cika kwana 7 ɗin sai ya dawo gidan, amma babu wacce ya waya a cikinsu. Umma ta ji haushin auren da ya yi, musamman da ya auri 'yar gidan ƙawar Ammi. Tana ganin ita ce ma ta saka ya yi auren. Da haka sai suka ƙara ɗaura ɗamarar cewa sai sun ƙara asarci Abdulhakim ɗin, sai sun mai da shi ba komai ba. Husna ta yi ƙoƙari wurin ta danna abin da yake damunta, amma abin ya faskara, musamman yadda yake fushi da ita. Bangaren Hidaya kuwa suna ta shirin ɗora daga inda suka tsaya, dan su sun saka a ransu cewa ba za ta ƙara zama da kishiya ba. Wani irin aure yayi, amma dai bata yi amfani da turaren nan ba ko? Da babu wani zancen kowace irin mace sai ita. Boka ya jefe su da wannan tambayar. Boka, ana gobe kwanakin za su cika sai ya gallo wannan auren. Dalilin da ya sa bai kusance ta ba kenan. Tun da dama a ranar ba a gidan ya kwana ba, to tun daga ranar sai ya bar gidan ya tafi gidan amarya. Amma yanzu ya dawo da ita gidan tana nan. Umma ta kora masa wannan jawabin. Rabu da shi, ai bonono yayi. Dan yanzu aikin mu za mu fara. Ita dama mai ɗakin tsakiya ai an gama da ita. Tunda an haɗa ta da Abdulali yana ta binta. Yanzu kuma sabuwar amarya za a yi wa nata. Domin a binciken da na yi na ga yana ƙaunarta sosai, sai an dage sosai a kanta. Gaban Hidaya ne ya faɗi jin furucin boka ya ce yana son amaryarsa sosai. To yanzu ya za a yi boka? Wallahi ni na tsani kishiya, so nake gaba ɗayansa a fitar da su. A mallaka mini shi ni kaɗai. A sa masa matsananciyar ƙaunata yadda zai susuce akan sona. Hidaya ta faɗa. Ko ni nan uwarki bana son kishiya, sai an mun maganinta. Sannan wannan uban naki ma a masa linzami a baki ya daina addabar rayuwata da takura. Kuma ta faɗa. Da yake yau su kaɗai suka zo babu Hajiya Aisha. Hannu ya saka ya buga ƙasa. Sai ya ɗora wani faifai a kai ya ci gaba da wasu irin surutai. Sai ga wata baƙar kaza ta bayyana. Baƙa ce babu ko ɗigon fari a jikinta, amma har da ƙaho a jikin kazar. Su duka sai da suka razana ganin kazar ta fito da rai. Sai ƙura musu ido take ta yi. Wannan kazar zaki je ɓangaren amarya. Tsakiyar rana da kika san baya ɗakinta. Ki samu wajen da zaki binne ta da ranta.
Idanuwa Umma da Hidaya suka zaro, jin wannan aikin yana da haɗari. Amma ba za a gani ba, kar in je a kama ni. Ai sharaɗin ma kar a ganki, idan aka ganki to aiki ya riga ya ɓaci. Shiru sai tana nazari, amma tunawa da ta yi yanzu ba ɗakin amaryar ki ba. Tunda budurwa ce, kuma saboda adalci irin nashi da kwananta ya riga ya ƙare, bai sake zuwa wurinta da sunan kwana ba. Su kuma abokanan zaman nata fushi yake da su, idan dare ya yi sai dai shiga faɗinsa kawai ya rufe. Idan kika binne komai naki ya saitu, washe gari ki san yanda zaki ki kusance shi. Wannan jinin alade ne zaki kwaba da zuma ki saka a gabanki. An yi miki aikin mallaka ta soyayya da kulawa da jinin. Idan kika saka sai ki je gare shi, shikenan kuma nasu ya wargaje. Dan da zarar ya kusance ki zai sake su. Sakin da sai ya karar da igiyoyin auren su gaba ɗaya, kowace sai ya mata saki uku. Kuma babu shi babu kowace irin mace har abada. Cewar boka yana miƙa mata kwalbar mai jinin da kuma kazar. Ke kuma wannan zaki barbaɗa masa inda zai taka. Daga ya taka zai zama raƙumi da akala, kuma zai rinƙa ci da ke ne, babu wanda zai yarda ya bari ya taka ki. Ita ma abokiyar zaman naki duk aikin nata yana cikin garin maganin, zaki ce na faɗa miki. Wata dariya Umma ta bushe da ita. Dariyar ta mata daɗi, ita ma Hidayan dariya kawai take yi, duniya a tafin hannunsu. Tafa suka ita da Umma, nan ta cike kuɗi ta ba boka har da ƙari. Kazar abu ya saka musu ita dan ba ta kuka ko kaɗan saboda an riga an gama tsaface ta. Da yake direban daga ɗan nesa suka tsayar da shi kafin su ƙarasa. Suna ta magana cikin jin daɗi, kowace za ta yi ban kwana da damuwar kishi da baƙin cikinsa. Sannan su ƙara samun dama a gurin mazajensu mai girma. Tana zuwa sai ta kai baƙar kazan nan kicin ta saka a cikin buhu a loka. Tana jiran zuwan dare ta je ta aiwatar da aikinta. Dan ta gama lura da amaryar shegen rawar kai ne da ita. Ɓoye kwalbar jinin aladen ta yi ta cika da murna, ran ta fari ƙal. Kanta ya mata girma ringingim, ta samu cikar burinta. Sai da ta bari dare ya tsala sosai, wajen ƙarfe 2 ta fito daga fat ɗinta a riƙe da buhun kazar. Dama sai ta gama kallon harabar gidan tsaf, ta ga babu alamar ko tsuntsu bare mutum. Da yake sai an wuce fat ɗin Husna za a ƙarasa na Jamila wanda shi a can ƙarshe yake. Haka ta sa tana sanda ta wuce gurin. Mukullin da tun da yamma ta karɓa a wajen mai gadi wanda ta saka aka ciro mata a cikin mukullin ya Abdul ɗin. Lokacin ana aikin ɓangaren Jamilar to bai karɓa ba. A hankali ta buɗe ƙofar, ta tura ƙofar falon a hankali. Da yake falon ne a farko, sai ƙofar da take bi zuwa tsakar gidan idan aka bi ta falon. A haka ta tura ƙofar saboda ƙarfin hali, ko tsoron a kama ta ba ta yi saboda idon ta ya riga ya rufe. Da yake ƙofar da za ta sada ka da tsakar gidan ba a kulle take ba, haka ta tura ta je can bayan gidan. Wani ɗan loko ta samu ta ciro wuƙa daga buhun, ta haƙa rami ta saka kazar ta mayar ta sa ƙasa ta rufe. Ta gyara ƙasar tamkar ba a tona wajen ba. Wata ajiyar zuciya ta sauke tana ta murmushi na jin daɗi ta cika burinta. Haka ta zo ta kulle ƙofar ta fito tana ɗan sauri-sauri ta koma fat ɗinta. Tsalle ta dira akan gadonta tana fashewa da dariyar samun nasara. Da safe cike da farin ciki ta tashi suka yi waya da Umma. Ita ma tana ce mata ta aiwatar da nata aikin don ga yanzu abbansa ma sai rawar kafa yake akan ta a gaban kowa. Kowannen girman kan da yake musu duk ya sauke. Sannan yanzu ta ga daga yin aikin har ya fara share mamma. Sosai sun ji daɗin zuwa wajen boka, sannan wannan aikin yanzu suka fara. Tun daga shi komai cikin ruwan sanyi suna samun abin da suke so. Za su iya kashe ko nawa ne don biyan buƙatar su akan su zauna da baƙin cikin kishiya ko kuma namiji. Suna gama waya da Umma ta doka wata nurse da suka saba kira. Ta mata bayanin tana so ne ta zo gida ta mata ɗinki a private part ɗinta. Amsa mata da cewa dama yau aikinta na yamma ne, don haka an jima kaɗan za ta zo. Kayan magungunan matanta ta sha ta yi tatil don ya so take yi ta lula sararin samaniya da angonta ya Abdul. Wajen 12 sai ga nurse ɗin nan ta zo, suka shiga bedroom ɗinta suka banko ƙofa domin aiwatar da aikinsu. Ai fa Hajiya Hidaya kin yi daidai, gwara ɗinke ki ki matse duk da baki taɓa haihuwa ba sai ya ji ki tamkar yau aka fara buɗe ki a leda. Ai dole ma ɗinke ni. Da dai babu ruwana da waccan matar cin amanar wato Husna tunda ita bazawara ce. Amma yanzu ya ɗanɗani budurwa, gwara ni ma ya ji ni zamzam da ni. Ai ko zan mai da ke kamar da domin har kyauta kujerar maka zai miki. Saboda idan kika ga yadda mata suke zuwa muna ɗinke su abin zai baki mamaki. Suna cewa da a ce sun san da haka da tun da daɗewa sun zo an musu. Musamman ma mata da suka haihuwa huɗu huɗu ko irin uku uku ɗin nan. Amma wanda ba su waye ba za ki ji suna cewa ba za a ɗinke su ba haka kawai akan namiji. Ba wani ƙaruwa suke ko auren haihuwa ba sai su je a wani ɗinke musu. Waɗannan matan gidadawa ne kawai, ki kira su da muna mata. Haka suka ta hirar su har ta gama mata aikin. Ta lissafa kuɗi mai kauri ta miƙa mata, ta mata godiya tare da mata sallama ta tafi. Daddare ta yi wanka ta shirya. Dan yau ta ci alwashin sai ta waya Abdul da Kissa. Yadda za ta ja hankalinsa da duk taurin kansa dole ya kusance ta. ‘Yar kwalbar nan ta wajen boka mai ɗauke da jinin aladen nan ta ɗauko. Ta haɗa da zuma ta kwaɓa ta yi matsi da shi. Anya zan iya manta da wannan rana mai ɗimbin tarihi kuwa? Ai ran da aka ɗaura mana aure ba ta kyau irin haka ba. Domin ran da aka ɗaura mana aure rana ce da na mallake shi.
Amma kuma bani da tabbas ɗin zai so ni ko ya bani kulawa. A yau kuwa ranar ce da za ta mallaka min komai nasa, ta faɗa a zuciyarta. Ta bai da sauran jinin ta ɓoye. Tana taryawa a ranta cewa za ta ƙara amfani da shi don sai ta tabbatar ta gama da ya Abdul gaba ɗaya sannan za ta haƙura. Akwai wani kwallin mallaka da ta taɓa siya a wajen wata mai sai da maganin mata mai suna Ido Na Idonka. Idan har mace ta sanya kwallin nan ta tunkari namiji, to ko baya so sai ya kusance ta. Kai ko musu ma bai isa ya mata ba. Haka ta saka kwallin nan ta fito sanye da rigar bacci. Sai mayafi da ta in yafa ta nufi fat ɗinsa. Tana zuwa ta ƙwanƙwasa masa ƙofar. Ta jima a tsaye har ranta ya fara suya, ganin idan har bai buɗe ba to zai ɓata mata aiki. Sai kuma ta ji ya buɗe, ransa a haɗe ya buɗe mata ƙofar. Tana ta fari da idanuwanta, ta buɗe masa su ya gani, sai ku ya washe mata fuska. Dan matsa na shigo mana ko na koma, ta faɗa tana wani rausayar da kanta. A mace ɗakin mijinta wa isa ya hana ta shigowa? Ya faɗa yana matsawa gefe ya bata hanyar shigowa. Daɗi dai ya cika ta, yau ta gama cika burinta na duniya. Lokaci ƙalilan ne ya rage mata sakamakon ya bayyana. Ƙofar ya mayar ya rufe. Ya manta ma bai kulle da makulli ba, don gaba ɗaya hankalinsa ya tashi a kanta. Bai kashe wutar falon ba maganin ta saki mayafin a ƙasa. Ta shiga gaba tana wani taku mai ɗaukar hankali. Da wata ‘'yar ɓingilar rigarta da ta gama tafiya da sauran hankalinsa. Burinsa bai wuce su kasance tare ba, ita ma kuma haka. Suna shiga bedroom ɗin ya mai da ƙofa ya rufe. Duk ya wani ruɗe ya susuce tun da ya kalli ƙwayar idonta. Bai san cewa kwalli ne yake aiki ba. Tana dab da ƙarasawa bakin gadon kamar daga sama ta ji an ɗaga ta sama. Ba a mata masauki a ko'ina ba sai akan gadon. Wani irin limshe idanu ta shiga yi, jin ƙamshin turarensa gaba ɗaya dakar mata hanci. Wani kallo suka shiga jifan junansu da shi cikin tsantsar so da buƙatuwa da juna. Baram! Ƙarar ƙofar falon da aka banko ne shine dakatar da su daga ɗan wasannin da suka fara. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin shi da ita. Idanun Hidaya ta kankance, gabanta yana faɗuwa, tana fargabar waye wannan zai katse musu jin daɗi. Ta ce, waye turo ƙofar, dama baka rufe ba ne? Eh, ina ga ban rufe ba, amma waye zai shigo mun kai tsaye haka? Ya tambayar yana sakowa da kan gadon daga shi sai gajeren wando. Ƙofar bedroom ɗin ya buɗe ya fara takowa. Ganin Husna ta kasa ta tsare a tsakiyar falon, sai ma ya rasa bakin magana, ya tako don son jin me yake tafe da ita. Fuskar sa haɗe babu walwala ya ce, Husna lafiya? Ya jefe ta da wannan tambayar cikin tuhuma. Domin ba Hidaya kaɗai aka tsaye hanzari ba, shi ma har da shi. Hidaya jin an ambaci Husna a ranta sai ta ce, Husna kuma? Ta faɗa a cikin zuciyarta tana sakowa daga kan gadon don zuwa ita ma ta gani. Dan ta ƙudurce a ranta cewa idan har Husna ita ma biyan buƙata ne ya kawo ta, to sai ta shuka mata rashin mutunci. Domin a ganin ta yanzu ya Abdul nata ne ita kaɗai. Su kam sun zama 'yan karo tunda suna dab da cikawa rigar su iska. Na zo ne yau zan feɗe biri har wutsiyarsa. Na gaji da kwan damuwa a raina, ina kunsar takaici. Tun daga washe garin ranar da sanyo kafata a cikin gidan nan. Ya isa Husna, ki adana kalamanki zuwa wani lokacin, dan yanzu ina da abin yi tare da iyalina. Ya faɗa a zafafe yana ɗaga mata hannu tare da nuni da Hidaya da ta fito da 'yar tsangaleliyar rigarta. Da farko gaban Hidaya ya faɗi na jin abin da Husnan ta faɗa. Amma ganin an dakatar da ita har ana mata nuni da ita akan ita ce iyali, sai ta ji wani irin sanyi a ranta. Ta tabbata kafin lokacin da za ta bayyana abin da take ƙoƙarin faɗa, ta riga ta ƙarasa aikinta har an sauwaƙe musu. Babu mai sauraron ta sai dai tafi gidan iyayenta ta nemi maganin abin da yake jikinta. Ni ma iyalinka ce, ina da haƙƙi a kanka. Ina so ka sani ba a sadana na guje ka ba, sai dai dan babban dalili na na shirya faɗa maka shi a yanzu kuma a yau. Kuma ba komai ne yasa zan faɗa maka ba sai faruwar wani abu mai tarin al'ajabi. Shiru ya yana sauraron ta tare da nazarin kalamanta. Ba komai ya ɗauki hankalinsa ba sai ganin tana magana tana kuka. Sannan daga gani maganar tata daga zuciyar take fitowa. Dan sosai take faɗan abin yana mata ciwo. Zuciyar Hidaya tsinkewa ta fara zullo tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Da yake Abdul ɗin ya mata tsakani da ganin Husna tunda ya fi ta tsawo. Ita kuma daga can ƙofar bedroom ɗin ta tsaya, bata ƙaraso tsakiyar falon ba. A take jikinta ya shiga rawa, ta kasa furta komai. Ita ba abin da Husna ce ƙoƙarin faɗa ba ne damuwarta. Sai dai dan ta san dole idan ta faɗa za ta ɓata mata shirinta na yau. Wannan wace irin baƙar rana ce bayan ta ɗauke ta a farar rana? Amma Husna tana neman sauya mata akalan ranarta daga fara zuwa baƙa. Hannu ta saka ta shiga ɓalla maɓallin abayarta wanda maɓallin yake reras daga sama har ƙasar rigar. Bai ce komai ba, yana ta binta da kallon rashin fahimta ganin tana ta zubar da hawaye. Kafin ta ɓalle maɓallin sai da ta kama abin ta jijjiga, sai kuwa gashi ya tashi. Da haka sai ta ɓalle maɓallin tare da yaya rigar. Mugun gaman da ya Abdul ya da idanuwansa sai da ya ja da baya. Ganin abu yana harbin iska akalla yayi nasa so bakwai. Idan a cikin tashin hankali ta juya baya tare da ɗora hannu a kanta. Dan ta tabbatar ta shiga tara ba ma uku ba yau. Dan ta san dole ne za a yi zargin ta. Husna, wannan fa, ya faɗa yana ƙara ja da baya tare da dafe ƙirji hannu bibbiyu. Sai zaro ido yake gaba ɗaya gama tsorata. Ba al'ada nake yi ba, tun ihun da ka ji na yi a banɗaki ranar da na zo gidan nan washe gari, ka bi na ce maka kyankyaso ne, to wallahi wannan abin na gani a jikina. Sannan kuma ni ban ganawa ba, Haushi ya fara ɓacewa, kuma na fito daga part ɗina lafiya lau. Ta faɗa tana ta kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa yana kallon ta. Maɓallin rigar ta ɓalle, sannan ta ce, "Bari na nuna maka babban abin da zai tsallake tunaninka. Wannan bidiyon zai tabbatar maka da amsar tambayoyinka." Ta faɗa tana kunna bidiyon ta shiga nuna masa. Ganin bidiyon ya kiɗima shi, idanu yake zarowa. Hidaya ta riga ta ba su baya, sai ta juyo, ganin wani irin jijjibin tashin hankali ne a wayar. Tana juya ta saka idanuwanta akan sikirin ɗin wayar Husna. Abin da ta gani ne ya saka ta tashin hankali da ruɗani. Kawai sai yanke jiki ta yi ta faɗi sumammiya. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.